Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Gwamnatin Amurka ta kaddamar da bincike a wasu makarantu da jami'o'i bakwai a ƙasar kan zargin nuna kyama ga Yahudawa da Musulmi tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas. Jerin sunayen makarantun sun hada da manyan jami'o'in ƙasar kamar su Columbia, Cornell da kuma Jami'ar Pennsylvania haɗe da Kwalejin Wellesley a jihar Massachusetts. Sai kuma Kwalejin Lafayette ita ma a Pennsylvania da makarantar kimiyya da fasaha da ke birnin New York. Binciken har ila yau ya hada da wata makarantar sakandare mai suna Maize Unified School da ke gundumar Kansas. Ma'aikatar ilimi a Amurka ce ta sanar da fara binciken a ƙarshen makon nan, abinda ta kira wani tsari daga cikin shirye-shiryen gwamnatin Biden na magance matsalar nuna kyama ga wani rukunin al'umma. Duk makarantar da aka same ta da laifin take 'yancin bil'adama za ta iya rasa ɗaukacin kuɗaɗen shigar da take samu daga gwamnatin tarayya. Ko da yake a mafi akasarin lokuta akan sasanta irin wannan matsala ta hanyar biyan diyya ne. Amurka ta kakaba takunkumi akan wasu mutane shida da ke da alaka da mayaƙan Kata'ib Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Kungiyar da ake zargi da kai hare-hare akan dakarun Amurka a Iraki da Siriya tun bayan harin da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Daga cikin waɗanda aka kakabawa takunkumin akwai shugaban harkokin wajen ƙungiyar da mamba a majalisar gudanarwar ƙungiyar da kwamandanta da kuma mai magana da yawunta. Takunkuma sun hada da hana mutanen kaiwa ga kadarorinsu da asusun bankunansu da ke Amurka, sannan an hana su yin wata hulɗa da Amurkawa. Wasu jerin hare-haren jirage mara matuka sun fada a sansanonin dakarun Amurka da ke Iraki, inda ko a juma'an nan ma sai da aka kai makamancin irin wannan hari. Hakan kuma na faruwa ne yayin da ake zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya, sanadiyar ƙazamin faɗan da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Zirin Gaza. Wasu jami'an Amurka biyu sun tabbatar da wasu ƙarin hare-hare uku da aka kai kan sojojin Amurka a Iraki da Siriya a ranar Juma'a, adadin hare-haren da ya kai 60 ya zuwa yanzu. Dakarun Ukraine sun faɗa a kafafen sada zumunta a ranar Juma'a cewa sun samu nasarar kwato wasu gadoji da ke bakin gabar gabashin kogin Dnipro da ke kusa da birnin Kherson mai muhimmanci. Ita kanta Rasha ta ce dakarun Ukraine sun karɓe ikon yankunan da ke ɗaya gefen gabar kogin. Sojojin Ukraine dai na ƙoƙarin fatattakan na Rasha daga yankin Dnipro domin daƙile har-haren sama da suke cillawa a yankunan da fararen hula ke zaune, a cewar wata sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta fitar a ranar Juma'a. Har ila Ukraine ta ce ta lalata wasu jiragen ruwan Rasha 15, sannan ta kasara wasu 12 a yankin Bahar al-Aswad tun daga farkon lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine a 2022. Kakakin sojin ruwan Rasha Dmytro Pletenchuk ya faɗa a wani jawabi da ya yi ta kafar talabijin cewa sojojin Ukraine sun ƙara tura dakarun Rasha can gefe ta yadda makaman da Kyiv ke harbawa ba za su iya kaiwa gare su ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Alƙalan kotun hukunta manyan laifuka ta ICC sun umarci Azerbaijan a ranar Juma'a da ta bari Armeniyawa da suka tsere daga yankin Nagorno-Karabakh a watan Satumba su koma gidajensu, su kuma tabbatar da cikakken tsaro a yankin a wani mataki na gaggawa da aka gindaya. A watan Satumba, Azerbaijan ta karɓe ikon yankin wanda a da yake ƙarƙashin kulawar 'yan kabilar Armenia masu rinjaye a yankin, duk da cewa wuri ne da ƙasashen duniya suka amince a matsayin yankin Azerbaijan. Matakin sojin da Azerbaijan ta ɗauka cikin gaggawa bayan gwamman shekaru da aka kwashe ba a ga maciji tsakanin hukumomin Baku da na Yerevan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu leƙa jihar Neja, inda wasu 'yan ta'adda suka dasa bam a wata mota mai sulke ta sojoji. To madalla. Wasu 'yan ta'adda sun dasa bam a kan hanyar Alawa zuwa Fandogari da ke jihar Neja, inda sakamakon tashin wannan bam wata mota mai sulke ta sojoji ta ƙone ƙurmus, kamar yadda wannan bawan Allah da aka yi abu akan idanunsa yake shaida mana.
Ran Lahadi an fita za a je Fandogari, dama Fandogari ita ce mafi kusa inda za mu je mu samu kayan masarufi haka. Da dama dai akwai 'yan bindiga da ke damu mu akan hanyar nan sosai. An ta korafi, an ta korafi, to da yake dai muna da sojoji wanda suke zaune tare da mu. To akan hanya din dama dai akan je ne ana ɗan rage a hakan ga. An kama hanya, irin motar nan da ake kira APC na sojoji tana kan hanyar ta, ashe sun dasa bom akan hanya. Sai bom din ya tashi da wannan APC din. Ya tashi ya sama da APC din, Allah ya taimaka ita APC din dai bata ƙone ba, sai ta dawo, amma duk tayoyin ta dai sun faffashe su. Sojojin da ke cikin APC din, Allah ya taimake su, motar bata kama da wuta ba, sai suka fita. Sai ga halbin bindigogi, manyan-manyan bindigogi daga tsauni kusa da wurin. To sun kira mana ma manyan-manyan bindigogi wanda mu ba mu san sunan manyan bindigogin ba, suka ce ba bandit ne ke yawan irin abubuwan ba, don karan bindigan da suka ji, sun ji karan bindigan da bandit ba su da shi, sai dai Boko Haram. A wurin dai aka yi ta musayan wuta, duk wanda da suke bin motan don su samu rakiya, wallahi duka mashinan da duk yadda su aka yi, kowa ya ta neman tsira. Motoci akwai kantoci dai da ke ɗaukan irin buhuwa dai na kayan noma da aka yi a ji a sai da a samu a so abinci. Duk dai motocin sun kona motoci biyu, kantoci din da kaya. Akwai wani civilian da ya rasa ran shi wurin halbi dai harsashi ya same shi da shi da yarinyar shi. Yanzu sojojin dai da suke cikin APC din da kowa dai ya gudu a daji dai, wasu sai da suka yi kwana 2, sai jiya ma wasu suka samu suka dawo. Hanyar yanzu ba mu iya bin hanya don ba mu san ko bom ɗin ɗaya suka dasa a hanya ba. Ni da Allah ba sauƙi, abin karuwa ke da yanzu haka a gonaki ma ɗaukan mutane suke a gonaki. Wallahi suna ko yau ɗin nan ma sun kwashi mutane suna aiki a gona ba.
To yaya yanayin samun abinci yake a garin na Alawa a halin yanzu?
Yanzu haka yanzu akwai abubuwan da babu su a gari yanzu. Kaga kamar omo, gishiri, magi babu su a nan Allah. Dama su sojojin da sun ga irin kayan nan ya ƙare, sai su ce to gaskiya ba za a iya zama a haka ba, ba abinci. Sai su ce to a ɗan ɗauki kaya da za a sai a nan Fandogari, ita ce mafi kusa inda muke samu abin da za mu so mu zo mu yi amfani da shi a nan garin Alawa.
Kamar wane hali sauran ƙauyukan da ke zagaye da Alawan suke ciki ne yanzu?
Sai sauran ƙauyukan da ke makwabtaka da mu duk sun kore mutane, suna nan suna gudun hijira a Alawa. Akwai Gyaramiya, akwai Bataro, ƙauyuka ne da ke zagaye da mu, duk 'yan bindigan nan sun koro mutane suna gari.
Menene girman wannan matsala?
Kwanakin baya da ake ɗan hita ba rikin sojoji, kashe mutane suke, suna buɗe wuta, suna halbin mutane. Akwai wanda ma suka halba a kai, wallahi har kai ɗin ya bare su. Akwai wanda suka halba a ciki har hanji ya fito waje. Kai duk ire-iren abubuwan gade sun yawaita a nan gurin tsakani da Allah. Sai yanzu ka ga noma ba iya yin noma ba bana. Wanda muka yi na kusa kusa ne kawai da gidaje haka. Yanzu wanda ma za ka ɗan hita ba zai kai kilomita 1 ba, shine suke biyowa suna ɗaukar mutane.
Ganin halin da ake ciki yanzu, me za a ce halin da ilimi ke ciki a wannan yanki naku?
Ai makarantun boko yanzu an rihe su da daɗewa, sai dai abin da ke faruwa a nan shine irin firamare ne wanda suke cikin gari ne. Su ne kawai ke zuwa yanzu, amma ita makarantar secondary, ka san lokacin da sojoji suka fara zuwa makarantar secondary suka zauna ba, duk 'yan Boko Haram suka zo suka kona makaranta, har yanzu ne ba a gyara ta ba, tana nan a ƙone yanzu haka.
To menene kiran da za ka yi ga gwamnatoci?
Kiran da nake ma gwamnati ta taimaka mana, ta kawo mana agaji, sannan kuma wanga dazuka namu a yi ƙoƙari a sa jirgi ta duba, don Boko Haram ɗin sun cike dajin nan da yawa da makamai sosai. Irin camp ɗin da aka kawo a garin Allawa, camp ne wanda suna amfani da abin da aka gaya musu daga can hukumar jihar Neja. Wani abu in muka je da report ba za su iya zuwa ba sai sun samu wani sigina daga ita jihar Neja ɗin ko a ba su dama su je.
Ko a ce a'a, don Boko Haram duk wasu wanda suke zuwa irin dai a je bayan gari haka ɗan nemi abinci ko zinari ko noma haka, wallahi duk sun kore mutane, yanzu ba a iyawa. In dan gari za a kawo musu matsalan gari, za su zo dai suna faturo cikin gari haka, amma dai duk abin da ya wuce gari za su ce gaskiya sai an kira sama. Lalle muna buƙata kawo ƙwararru wanda zai kasance kamar idan an dasa wani abu akan hanya, jami'an tsaro su san da shi kafin su isa wurin nan. Don ba haka ba gaskiya inda kamar motar da ba irin APC ba, da ba san irin karin rayuwar da za a rasa a wurin ba.
Honorable Akilu Isiyaku Kuta shine shugaban karamar hukumar Shiroro, ga kuma karin bayanin da ya mana.
A gaskiya a ranar Lahadi rana a ta yau muna da sani kuma na san cewa ga halin da yake, ba wai kuma ba sojoji a wurin ba ne. To amma ka san abin da yake damin wa kasan ga shine gaskiya jami'an tsaro sun wa kasan kaɗan, inda a doka ya kamata a ce wurin da akwai mutanen da suka kai 1,000 a ga muna da jami'an tsaro guda 10.
Haka.
Ta an wayi gari yanzu suka ga cewa local government gaba ɗaya sai ka gani suna nan sun kai 10,000, amma jami'an tsaro ko police ko na ba su wuce 20 ko 30 ba. To wannan wurin gwamnatin jihar ne ban sai abin gaba suna iyakacin ƙoƙarin ta, inda akwai sojojin da suna nan a wannan wurin. To amma dalilin ne a Allah ya albarkaci kasan namu kamar Shiroro local government da faɗin kasa ba kaɗan ba ne. Kota ma da zuwa wannan kauyen da ake kira Alawa. Gaskiya in ka tashi daga Kuta zuwa wannan Alawa, ko ka ki Allah ka kai awa 3 zuwa 4. To kuma daji ne. To sai ya zama ta cewa su sojojin da suke suna nan alal misali a gabas. To kuma mutanen banzan nan su kuma suna nan a ta ɓangaren yamma. Sai ya zama ta cewa dole za a je neman wani abu sai zama haka din. To yawan mutanen nan su ma sun fi jami'an tsaron yawa. Kayayyakin yaƙin da suke da shi su ma ba wai kaɗan ba ne. To kaga lokacin da aka taka bom, gaskiya na ce jama'an ba mu yi asara ba, na yi wa Allah kariya tun da neman manomi ne. Ban taɓa kowane aikin gwamnati ba.
Haka.
To mutum ɗaya na nan da su ya bi shi kadai da ya samu ya yi wahala ya noma, an buga an yi kaza, za a kai kasuwa ya saya don a samu a rufe asiri da shi.
Haka.
To wallahi tallahi su ya bin da muka yi asara da barayi suka kona da mashina mashina guda 29. Kuma su ya bin kuma ya kai buhu 200 kuma can da muka rasa rai. Ka gani lamarin ni kuma nawa matsayina irin wannan aikin sai da mu bawa na gaban mu report. Na kuma zo na ba da report a bisa abin da yake faruwa. To ka san maganar tsaro ba magana ba ne da za a bayar ma da kowa ba ne. Gwamnatin jihar Neja ta karɓi wannan korafin mu kuma immediately a ranan wallahi sun aika da jirgi.
To Honorable Chairman, mutanen yankin Alawa sun yi koken cewar duk da akwai jami'an tsaro a wannan yanki nasu, amma aikin nasu ya taƙaita ne kadai a cikin garin na Alawa. Ko me za ka ci akan haka?
To abin da nake gaya muka, wannan wurin da nake yi muka magana tun muna kira shi Maganda, wuri ne da bandit na Zamfara da Boko Haram hanyar da suke bi kenan su biyo ta wannan su shiga Niger State. To muna da kuma dajin da ake kira shi dajin gwamna. Dajin gwamnan na karan kanshi ba ƙaramin wuri ba ne.
Haka.
Yanzu ma idan aka ce za a zuba sojoji a wurin, wallahi in dai don su fuskance su ne kada yi magana 500 na rin kuwa sai dai sama da 500. To kuma tsakani da Allah don yawan kasan da muke da shi a jihar Neja, idan aka ce kowane abin gane ya ta samu wai a ce a kai nan ɓangaren tun da ba wurin suke sojoji, akwai sojoji a Erena, muna da hunters kuma a Galkogo, muna da kuma hunters a Baga, muna da su a wurare da dama. To sai ya zama ta cewa sojojin da suke a wannan wurin gaskiya tsakani da Allah in dai ba alfarma gwamnati za ta taimaka muna ta gina gaba ɗaya a Artillery Brigade a wannan wurin ba su na Allah Ubangiji ya kawo muna saukin lamarin ba, tunda kwa kashe su wasu sun dawo inda ya zama hanya wucewansu.
Haka.
Kamar ana cewar akwai sansanonin Boko Haram a wannan wurare. A matsayinka na shugaban karamar hukumar wannan yanki, me za ka ce akan wannan?
Eh to ka san lamarin da yake faruwa kamar inda ka san matafiyi suke tafiya ne, to wurin tun kamar irin lokacin annabawa wurin da suka gani sun gaji sai su haje a hayare a wurin.
Su yada zango.
To gaskiya a wannan wurin suna nan da suka zuba a yanzu muna da sanin cewa a rahoton da na samu suna da daban da ya kai wuri uku, muna kuma kyautata zato a daba ɗaya ɗin ma akwai Boko Haram.
Na'am.
Mutanen yankin na Alawa na koken cewar abinci ma na gagarar su a halin yanzu. To kowane mataki kuke ɗauka?
A gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Dalili ne wanda ma suka yi hijira suka dawo daga wasu wurare suka zo suka zauna a kusa, suka zauna a Gwada. Gaskiya ana ƙoƙarin, amma su ma ba su riga sun wadatu ba. Da wanda su ma sun bar garin wani sun dawo garin wani ba su riga sun wadatu ba. Kana gani yaya za a yi da su, balantana wanda su suna na garin su? Ka gani lamarin sai dai addu'a, sai dai mu nemi Allah ya zai cece mu a cikin lamarin tsakanin da Allah. Akwai ranar da ma aka sa su taliya, su a dinga macaroni, su a je da shi ma wannan wurin, wallahi tallahi san da suka kona wannan mota. To ka gani kuwa ce kuwa to kama abinci a ce za a kai musu ba ƙaramin bala'i ba ne. Duk abin da mutum yake yi ya tuna gobe kiyama. Dan ni ban ga riban lamarin ba. In ma a ce alal misali ni kiyama ni ne na yi musu laifi. To ai ba yi ba bai kyautatu a za a ce ni a za a ɗauki fansa a wurin mutane ba. Ni ne a ɗauki fansa mana. To in ma manya ne suka yi laifi kuma Allah ya sa manya na nan, menene zai sa ba za a jikin manyan ba? Sai dai ana zuwa na ta kashe mu talakokin ne. To gaskiya ina kira gare su don Allah, in ma babban mutum ne suka kama ko ni ma suka zo suka kama ga laifi, na yadda na ɗauki fansa ma a kashe ni ɗin goma a ji ta kama talakokin mu ana ta kashewa. Don Allah muna kira gare su yi haƙuri. Me mu mutanen mu suka yi na daji da suke wahala suna noma ne. Ai dalilin da ya sa alawa ma ba su bar alawa ba. Goma yunwa zai kashe ka cikin gari, goma gaskiya ban da zai kashe ka. Inda aƙida mu gwarawan mu yake kenan gaskiya. Wai goma ka zo garin wani ka zo yunwa ya kashe ka. Wallahi tallahi goma ma maciji ko wani abu ya kashe ka a garin ka ya ci muka so. Gwari ya ce ya yi gudun hijira ya je yunwa ya kashe shi a wani wuri, wallahi tallahi goma ma wani mutum ya zai sa mai boma ya mutu ya fi kyau haka.
Honorable Akilu Isyaku Kuta, shugaban karamar hukumar Shiroro da ke jihar Niger. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. Solomon Abo shine wanda ya daidaita mana sauti. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, sunana Hassan Maina Kaina da na shirya na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron wannan shiri mai tarin albarka na Da Ɗan Gari, wanda gidan radiyon sashen Hausa na Muryar Amurka yake kawo muku. Yau shirin za mu ci gaba da tattaunawa ne da Alhaji Saliu Shaba kan tarihin birnin Duwala a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Mai martaba, gashi yanzu Duwala ta zamto a babban birni wanda ko a duniya ma ana labarinta.
Da kyau kuwa.
Gashi ba abin da yake gudana a birnin sai kasuwanci. Ga kuma yadda kayayyakin kasuwanci ke zuwa daga ƙasashen Turai. Musamman a wannan gabar teku wanda yake babu irinta a nahiyar Afirka ta Tsakiya kenan ko?
Haka yake.
Ya wato yanzu me zaka faɗa akan yadda al'umma suka yi dafifi a wannan birni domin tafiyar da harkokin kasuwancinsu?
To, alhamdulillah muna raye yanzu. Don ba mu san abin da zai faru ba mun mutu ba. Yanzu dai abin da yake a bisa dukan hakika, ka san babbaku da yawa. A zaman da nake maka magana nan muna ƙanana, kabilan da muka san suna nan a nan, akwai Sara, akwai Senegale.
Sara wanda suka fito daga Chadi kenan.
Daga Chadi.
Akwai kuma mutanen ƙasar Senegal.
Akwai mutanen Mutanen Senegal suna nan har Bajiyam yana aikin, suna aikin baradi. Akwai takarda da ake zuwa ja karɓo takarda sannan ka je ka sai baradi a wurin Bajiyam. Mu muna yara zamanin ba a aikan mu. Sai dai mu je an kawo baradin gidan da aka yi, mu zo mu sai shi. Kuma muna gani da yawa daga anguwan ana zuwa, domin ni anguwan Yarba nake, a can na girma. To Ina jin Yarbanci.
Kana jin Yarbancin ne? To mai martaba, bayan an yi waɗannan abubuwa gaba ki da yanzu gashi muka duba mutanen Afirka ta Yamma, musamman a ƙasar Najeriya, za mu ce kamar wanda ake kiran su Inyamurai, ana an kiran su Biafra ko?
Haka.
Yawwa, da sauran dai kabilu sun yi suna karɓo da kasuwancin su a wannan ƙasa wanda ta iyaka da ƙasar Najeriya.
haka Haka.
Ya kake ganin a wannan abubuwa a yanzu haka wanda ke tafiya?
To, abin da nake gani, wato ban san yadda zan juya ba, saboda su mutane ne masu fahimta, masu haɗa kai. Bakin duk abin da za ka yi da su, in dai ka taɓo harkan dukiyansu, to wannan ba za ta da kai ba.
Kuma kana da amana, za su taimaka maka. To, contrairement a élément da Allah haɗa mu da su a nan. Wanda suke su in yana son abagunka zai ma duk abin da kake so, zai zo gabanka da gwiwa. Amma in ya samu kuma magana ya ƙare.
Zai gama da kai.
Zai gama da kai, magana ya ƙare.
To yanzu akwai waɗansu matsaloli da yake addaban al'umman ku ne, tunda ku ne jagororin al'umma ne?
Eh to.
Tsakanin ku da gwamnati ko kuma da su ainihin 'yan ƙasan?
Ka san a bisa dukan gaskiya, mutumin da yake da biyayya ma gwamnati, masarauta ma, ba irin Bahaushe. Wallahi. In aka ce an riga naɗa sarki, sarki na da izinin ya komai. Shi Bahaushe nasa bi ne kawai. Abin da Bahaushe baya so shine kada ka hana shi addininsa, kada ka hana shi kasuwancinsa. Fakat, ka gane? To ka ji abin da ke yake kenan. Amma ba don haka ba, waɗannan ƙabilan da muke magana kan suna da haɗa kai da gaske.
To mai martaba, ka zauna kuma da Yarbawa wanda yake duk makwabta ne na ƙasar Kamaru da Najeriya.
Haka yake.
A wani irin zama kai da su?
A mun yi ni kusan ce maka gidanmu a can ma yake.
Yarbawa.
Tasowan Yarbawa na kasuwan Yarbawan nan. Duk inda kasuwan nan yake yanzu, gabaki ɗaya kasuwa ka tashe mu da mu da Yarbawan da waye ma duk aka taso mu, aka ce duk ku koma Busamundi. Iyayenmu suka taso suka dawo. Ka gane? To sai saura kuma ba mu da wani katabus abin da za mu ce sai dai nan. Amma da muka zo nan mun zo mun samu fili gashi nan, illa masha Allah ba mai shi. Sai gwamnati mai cewa ita ce ita take da fili, ai filin gwamnati ne. Wannan kuma zance ne kawai. Domin ko zamanin kafin mulki ma ya zo hannun baƙaƙen fata. To muna nan unguwar nan.
Wato an yi zaman arziki
A zaman arziki domin Yarba da suka tashi ai su sun rabe sun koma gefe ɗaya haka. Suna nan kasuwan Yarba an fasa. Sun koma gefe ɗaya sun saura da su da Beninwa da mutanen Dahomey.
Wanda dama duk
al'adun su iri ɗaya, yawwa.
Kuma Yarbancin masu
Yawwa, suna jin Yarbancin.
To mai martaba, bayan an yi wannan zaman, sannan daga bayan nan, yaya kuke ganin yadda baƙi suka kuka karɓi baƙi sauran waɗanda suka shigo a wannan birnin Duwala?
Haka yake. A gaskiya zan gaya maka sha'anin baƙi tun muna taryansu, wallahi har yanzu mun gani taryansu, domin kowa ma ya ga dama zai zo Duwala, zai iya zuwa ta inda ya ga dama, tun da yake a hukumar namu ga inda suke. Ko ta yayin ya ga dama ce zai zo ba zai zo. Saboda haka abin na ce maka an yi amfani mu nan, an sha kanmu da gaske. Yanzu nan aka ce za a cire Bahaushe, ainihin asalin Bahaushen nan da baƙi da suka zo, ai sun ninka mu, ba za mu iya ko kusa da su ba, za mu iya kusa da ba.
Amma ai a duk cikin al'amuran siyasa da sauransu an ba ku dama.
Da kyau ko wannan daman da aka ba mu ai ba dama ba ne sosai, saboda inda kaman mun lakanci cewa karatu na turanci abu ne wanda zai taimaka mana gaba, da mukamin mu ya wuce haka.
To amma ya kake ganin a yanzu tunda an koma ana karatun boko?
To ana karatun, ai masu karatun ba su girma ba tukun.
Yanzu ba su girma
ba. Su girma ba tukuna, suna nan suna masu ƙoƙari, suna nan suna ƙoƙari, amma kuma a bisa dukkan halama wato 'yan mata sun fi karatu.
Mata ko?
Mata sun fi karatu.
Wani shawara zaka ba wa al'umman da kake tare da su a wannan anguwa ta kuma a wannan gari na?
Abin da shawarar da zan bayar a nan, na gode maka da ka zo kai mun tambayoyi akan abubuwan da na sani. Wallahi shine ya kamata mu yi dan mara da kyau, mu kula da gabanmu, domin mu muke yakan kanmu da kanmu, mu yi faɗa tsakaninmu, mu yi gaba tsakaninmu. Ni ban ga me muke nema ba. In ka je abu ya san Bahaushe, to dan uwansa Bahaushe na bayan abin. Abin da yake faruwa kenan. To wannan a saboda me? Kaji, a saboda me?
To a ta ɓangaren ilimi da kuma zamantakewa, me za ka faɗa?
Ta ɓangaren ilimi, alhamdulillah muna ƙoƙari yanzu. Muna ƙoƙari, amma dan Allah dan Annabi abin da zan faɗa shine masu kuɗin mu, dan Allah dan Annabi su daina facaka da kuɗi a inda ba a da buƙata. Kuɗi na da kyau in ka neme shi Allah ya baka. To amma kai ko kai sadaka Ko kuma ka taimaka ma marayu, domin marayu ne su za su taimake ka gobe. Ka taimaka ma marayu. 'Yan mata kuma su daina zancen wani zancen za a yi aure, a yi ta sha'anin bikin nan, a yi ɗiɗɗiɗɗiɗo, a yi Eh.
A cashe ko? Ba man da
Don Allah, don Allah, don Annabi, a manta da wannan. Domin a yanzu yarinya da za a aurar, a da suke ɗaukan niyya su yi yayi iri huɗu. Yayin nan ko ba a tamfa mai arha ba.
To sannan wannan birni, wani fatan alheri za ka yi masa?
Fatan da nake ma alheri, Allah ya kare mu dukkan sharri. A Duwala nan Allah tsare mu. Allah tsare mu. Ubangiji Allah ya taimake mu. Allah ya sa mana, Allah ya sa albarka a garin nan. Dama Allah ya sa albarka. Albarkan ne ake zuwa nan a zo a nema, a tafi aje a raya wani wurin. Amma mu ɗin nan da muke nan, wallahi ba wani abu sai dai alhamdulillah, mun gode ma Allah. Tun da yake ba da ce ka ba, ba hana ka kuma abinci ba. Ka gane? To alhamdulillah. Amma ba haka ba, abun da muke gani, yara ƙanana sun yi karatu, in suka fito makarantar nan fa ba wasa, da sun samu aiki magana ƙare. Kwana kaɗan za ka ga kai ka zama kamar yaronsa.
Wato ba sa tausaya.
Ba sa tausaya.
To madalla, a masu sauran wannan shiri mai tarin albarka na Da ɗan gari, mun zo ƙarshen wannan shiri kenan tare da shi mai martaba Alhaji Sale Shaba, ɗaya daga cikin sarakuna a birnin Duwala, kuma shugabanni na ƙungiyoyi waɗanda suka yi aikin ku zo mu gani tun tali-tali. Muna fata cewa za ku ci gaba da bibiyan musamman a shafukanmu na sada zumunta, Facebook VOA Hausa, ko kuma ta ɓangaren Instagram namu. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu ta Twitter da kuma dandalin mu na watsa labaru. Insha Allah za ku ji wannan shiri mai tarin albarka wanda ni Muhammad Awal Garba na jagoranta a wannan lokaci. Da wanda ke ce da ku mu zama lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma, za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraron shirye-shiryenmu.
Auta Waziri kuke ji malam, ku zo ku zuga autar mata, kar ku taɓa mini 'yar gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irin ta cikin mata.
Ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irin sa cikin su maza.
Autar mata, autar mata, autar mata, ku zo ku ji ga autar mata. Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko bara na zube muku labari.
Ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.